Girma ciyaman, yau da wace aka zo?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ba komai za mu yi ba sai dai mu miƙa jaje ga 'yan uwanmu mutanen jihar Borno, musamman mutanen garin Maiduguri, bisa ga iftila'i na ɓannarwa da Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya maida musu da alheri, kuma Allah ya sa wannan abun shine ƙarshe. Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya zan wannan abun ya zo kuma Allah ya tsayar da shi. Ubangiji Allah ya sa ya zama zakkan jiki da sauransu. Kuma muna ƙara miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kasancewar shi a gwamna na farko a Najeriya da ya kwashi tawaga ya isa jihar Borno domin jajanta mu al'ummar Borno abin da ya samu, da kuma ta'aziyya na rayukan da aka rasa, da jaje na dukiyoyi da gidaje da gine-ginen gwamnati da asibitoci da suka rushe. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya yi abin da ya kamata a yi, domin mun tabbatar dangantaka tsakanin Borno da jihar Kebbi ba karama ba ce. Sannan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya nuna halacci, ya kwashi tawaga mai ƙarfi wadda ta hada da sakataren gwamnatin jihar Kebbi da shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Kebbi da Attorney General, kwamishinan shari'a, da kwamishina na ƙananan hukumomi da jigajigan mutane a jihar Kebbi. Ya shiga cikin birnin Maiduguri ba don komi ba, don ya ganan ma idonsa iftila'i da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu al'umma jihar Borno, kuma ya jajanta musu, kuma ya yi musu ta'aziyya bisa ga rayukan da aka rasa. Da fatar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu a cikin wannan iftila'in, Allah ya tsayar da abun, kuma muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya maida musu da alheri. Wato isan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gidan gwamnati ke da wuya, suka fita tare da mai girma gwamna Baba Gana Umar Zulum, suka zagaya, ya ga ɓanna ta ruwa da ta samu jama'a garin Maiduguri, ya yi ta'aziyya, ya yi jaje, ya zagaya. Mai girma gwamna mutum ne mai tausayi, wanda lokacin da yana gabatar da jajen nan, yana gabatar da jaje, yana gabatar da ta'aziyya, ya ga abin da ya faru ga idonsa. Wallahi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda tsananin tausayi da tausayawa, wallahi sai da ya hoshe da kuka. Malam Abdulrahman, ni ga ne ba jiyo ba. Na biyu, shi kai ne mai girma gwamnan Borno, Dr. Umar Babagana Zulum, ya jaddada dangantaka tsakanin Kebbi da Borno, cewa duk abun da ya samu Borno ya samu jihar Kebbi, abun da ya samu Kebbi ya samu Borno. Domin wannan ziyarar ta bazata da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya kai ma al'ummar Borno, ya jajanta musu, kuma faɗa wannan flood shine ɓanna mahi muni ta ruwa da aka yi a tarihin Najeriya. Mai girma Baba Gana Umar Zulum ya yaba mai girma gwamna, kuma ya yi godiya, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jihar Borno da jihar Kebbi. Bayan wannan, Baba Gana Umar Zulum ya ƙara da jaddada goyon baya da dangantaka da kuma kishi na al'umma da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Zulum ɗin jihar Kebbi yake yi, kuma ta tabbata ya kai ma Zulum na jihar Borno ta'aziyya ta jaje da ibtila'in da Allah ya shayi su. Bisa ga haka, a madadin dukkan mu al'ummar jihar Kebbi, mun san jagoran mu ya je kuma ya kai jajen mu, to muka ga ya kamata mu kan mu hito mu jajanta mu ƴan uwan mu al'ummar jihar Borno bisa ga ibtila'i da ya same su. Allah ya tsayar da abun nan nan, kuma Allah subhanahu wataala waɗanda suka rasa rayuka Allah ya musu rahama, dukiyoyi da kaddarori da aka rasa na gwamnati Ubangiji Allah ya mai da madadin su, Allah ya sa bakin wannan abun ya tsaya daga nan. Bayan wannan, muna ƙara jinjina da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda tun jiya yana cikin birnin Maiduguri, ya zagaya, ya ganan ma ido ne, ya koka, ya tausaya, ya yi jaje ga al'ummar jihar Borno, wanda wannan abin da ya faru ga al'ummar jihar Borno tamkar ya faru ga al'ummar jihar Kebbi a shekarun baya, wanda lallai hakika wannan abun muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsayar da shi a nan, kuma abun da aka rasa Allah ya mai da madadinsa, wanda suka rasu Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya ba su aljanna firdausi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi da bai kasa a gwiwa ba, ya ɗauki tawaga mai ƙarfi.
Ta jami'an gwamnatin jihar Kebbi suka tahi birnin Borno tun jiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya saka musu da alheri. Allah ya maida muna mai girma gwamnan jihar Kebbi lafiya, kuma jaje da ya je da ziyara da ya je ta ta'aziyya da jaje, Allah ya bashi ladar da a ciki. Dama mai girma gwamnan jihar Kebbi gwamnan al'umma ne, gwamna ne wanda duk inda abu ya samu irin wannan ko makamancin wannan sai ya kai kawashi, bale gida ne Borno, domin Borno gidansa ne. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kwatsam mun ga dama ya yi shekaran jamun hidima da kai bisa ga ayyuka na addini da kuma addinin Allah da yake wa aiki. Muna godiya gare shi bisa ga kyauta ta jeep da yabba Khalifa Malam Ibrahim Zawiya Gusau ta hannun director protocol ne ko abin ga SA protocol Umar Baiti. An ba shi shirgeggen mota jeep, wadda dama mu mun san mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi buƙata ya ga malaman addinin Allah suna masha'a, suna walawa. Don shi ya sai ɗirkeke jeep wadda gwamnoni ke hawa yabba Khalifa Ibrahim Zawiya Gusau. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Mutanen Borno da suka yi wannan rashi da wannan aya ta sauka gare su, Allah ya ba su hankurin jure kaddarori da rashin rayuwa da aka yi. Wayanda aka rasa, Allah ya gafarta musu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi da tawaga ta sakataren gwamnati da chief of staff na gidan gwamnati da kwamishinonin da aka tafi da su, Allah Subhanahu wataala ya ba su lada wannan ziyara. Allah ya maida mana su gida lahiya. A madadin dukkan al'ummar jihar Kebbi muna miƙa jaje da kuma ta'aziyya ga al'ummar jihar Borno. Mai girma gwamna, muna godiya da duk abin da ya tashi ya shahi al'ummar tarayyar Najeriya. Ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, za ka yi kanka, za ka jajanta. Kai a gwamna na farko da ka shiga cikin birnin Maiduguri kawwa Baba Gana Umar da al'ummar Maiduguri, jihar Borno, jajan abin da ya samu da ta'aziyya ta rashin da aka yi. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya ba su hankuri. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya ƙara ƙulla dangantaka ta zamantakewa da soyayya da ƙauna tsakaninmu da jihar Borno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya maida mana mai girma gwamnan mu lafiya a cikin jihar mu ta Kebbi, a nan birnin Kebbi.